Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar da yadda aka sani dai, alhamdulillah, sunana dai Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, sarkin tarihi na Kuda, chief admin na FCT Abuja. To, alhamdulillah, alkawali da muka ɗauka Allah ya cika mana. A madadin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Birnin Zazzau, Suleja ta Fidan da kwa ciyaman na Kuda na Najeriya gaba ɗaya, da ni garkuwan Kuda, sarkin yaƙi kuma fiya-fiya na Kudan dambe, da Alhaji Musa Garkawa, wato baba ga Jafar Kura tun a duniyar dambe. Alhamdulillah, gefe na kuma akwai Alhaji Auta Mai Turare, sarkin mawakan dambe, wanda mutane da yawa sun san shi, asalin Autan Mai Turare. To, insha Allah dai yaran nan za su fara fafata wasa yau, kuma muna ma duk wani fans na Bakude na Najeriya gaba ɗaya fatan alkhairi, da kuma 'yan dambenmuwa da suke ta farin ciki da suna murna da sabbin yara guda shidda da Allah ya sa suka fito a ƙungiyar dambe na Kudu. Muke alfahari za su iya kama ma 'yan dambenmu irin su Alin Bata Isaka, su Rabe Bahagon Ebola, su Dogon Aleka, su Biyin Sama'ila, da su ga sunan dai da yawa, duk za su kama masu a gudu tare a tsira tare, domin kudu duk ɗaya ce. Kudu ba maganan arewa, ba maganan mutumin Kano, mutumin Katsina, mutumin Lagos, mutumin Garkawa. Inda ka fito ka ce kudu kake, to mu a matsayinmu na manyan supporters na Kudawa za mu karɓe ka hannu biyu, kuma za mu yi farin ciki da yadda ka zo. Saboda haka yaran nan, kamar yadda aka gani a baya, na miƙa su hannun shi Ali Zuma Ɗan Yabo, ya karɓa bisa ga amana. To, a gefe na kuma ga shi Alhaji Autan Mai Turare, sarkin mawakan dambe, shi ma zai tofa albarkacin bakin shi game da su wa'annan yara. Bismillah, Auta.
Alhamdulillahi, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai, alhamdulillah, na farin ciki 100% saboda mu kasuwanmu ta ƙara buɗuwa kenan. Don muna kukan an fara karamcin 'yan dambe a kudu, ritayar da Ebola ya yi. To, Allah kuma maɗaukan sarki ya ƙaddari, dama ina jin kushen-kushen ana cewa Alhaji Aminu akwai yaran da yake training ɗinsu, to kuma sai gashi gaskiya ta bayyana. Yau Allah maɗaukakin sarki gashi Allah ya ƙaddari sun bayyana. Saboda haka mu kasan kasuwanmu ce an ka ƙara ɗaukakawa, saboda yan duk an ka ce gehe guda adda 'yan dambe, gehe guda baya da 'yan dambe, to kaga babu 'yan dambe kenan, tunda waɗannan ba sa yi sai da waɗannan. A yanzu da gidan damben Ali Zuma ya zama gurin uku, kaga in babu Kudawa to akwai sauran rashin 'yan dambe, in babu Arewatawa akwai rashin 'yan dambe. To har gara a ce gummu gummu ma in Gurmaɗa in sun yi karamci, in ga Kudawa babu matsala, za a ci gaba da dambe kamar yadda an ka saba. To balantana yanzu kuma Gurmaɗa akwai 'yan dambe, kudu dai ne muke da karamcin 'yan dambe. To kuma Allah ya kaddari gashi alƙawalin da Alhaji Aminu Mai Anguwa, garkuwa na Kudawa, Ɗawisu sarkin ado, alƙawalin da ya yi tabbas tabbas ba ƙarya, gashi ya kawo waɗanda sabbin 'yan dambe, kuma tabbas ya kawo mayaƙa. Amma yanzu ya kira ni ne saboda ya tabbata min fa irin ɓangaren hikimar duk da zani ta ɓangaren waƙa wasa su. To ya kira ni ya gaya mini, ya ce to ga amana nan wadda nisan ina tare da Jafaru Kura da ɗan Garba na Garkawa, to waɗannan su ma in riƙe su haka. To ni kuma ai a yanzu halin da nake ciki yanzu, kowa naune ai, kowa naune, saboda ni neman arziki nake yi. Sannan kuma ni ban da halin in ce na so wannan na ƙi wannan, ba labi na ba ne wannan, na wuce wannan labi ɗin. Kowa naune yanzu, abin da aka so dai nasara, wanda duk Allah ya ba nasara to mu shi an namu dama maka na mawaƙi, duk wanda an ka buge to shi zai riƙe wanda ya buge, ba ruwa ne da gawa. Balantana ni duk wanda ya yi dambe ya faɗi ba ruwa na, wanda ya buge shi zama waƙa. In na zagayo da shi, in kana nan in ɗauko waƙa ka, in baka nan kuma shi kenan, ni na wuce wurin, an wuce wurin. Saboda haka Alhaji Aminu, mun gode, mun gode. Kuma dama jiya Ali Zuma ya faɗa, ya yi wannan sanarwar gidan dambe, ya ce akwai damben da zai sa a yi, amma ba zai faɗi waɗanda za su yi sanarwa, waɗanda za su buga damben ba. Amma akwai 'yan damben da Alhaji Aminu ke training ɗinsu.
To ya yi mai alƙawalin ga yau zai kawo mai su. To kuma tabbas ba ƙarya, ga su Allah ya ƙaddari sun zo. Alhaji Musa Garkawa ya zo ya damƙa ma Alhaji Aminu su. Da ma nan dai tsakaninsu nasu sun kasan ko lokacin nawa suke suna training ɗinsu, wannan tsakaninsu ne, ba zan iya gane ba, amma dai tabbas ba ƙarya Allah ya kawo mana waɗannan 'yan damben, kuma Allah ya sa sun zo cikin nasara. Abinda sun ke zo nema Allah ka ba su, mu ma abinda muke nema Allah ka ba mu. Haza salamu. Bayan haka ina gaisuwa da fatan alheri da sauran mutane, jama'a masu ƙaunata kudu da arewa, alhamdulillahi, da gurma da alhamdulillah, don ni ko ina ina da masoya, ko ina ina da masoya. Don haka ina fatan alherin Allah ya kai ma duk wani mai ƙaunata, har ma wanda bai ƙaunata ma gaba ɗaya. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya sa mu dace, ni dai Allah shi ɗora ni bisa ga kansu. Su kuma 'yan dambe Allah ya ɗora su ga abokan damben su. Ni kuma fata ta Allah shi ƙara ɗora ni bisa ga masu ƙaunan mu irin su Alhaji Aminu, su Alhaji Tanko da sauransu dai, su Alhaji Umar Daura, ga sunan dai, su Katika, duk dai ga sunan dai kai ni ba ma iya su Kashi Ankari da sauran su Abdulhadi Wake Bena, ga sunan dai kai ina ce ƙirga zani wani zai ji haushi na, tunda sai ya ji ban faɗi sunan shi ba, ko ba haka ba? Don haka alhamdulillah, haza wa salamu. Alhaji Aminu, mun gode, mun gode ni da Ali Zuma. To Allah ya sa Ali Zuma shi riƙe alƙawari. Ka san shawara kina dan ya bana da iska ni yake yana mantawa, amma dai ga yanzu tun da an kai haka, ai in dai ya san abin da alƙawari, to gwargwado bakin ƙoƙarin da zai yi zai kyautata musu, ko ba gaskiya ba? Don in ya kyautata musu kaga ya riƙe su kenan. In ko bai kyautata musu ba kuma kaga bai cika alƙawarin da ya ɗauka gaban ka ba kai Alhaji Aminu.
Gaskiya ne.
Kaga duk yadda ka so in ka ce su tafi za su tafi su, ko ba gaskiya ba? Haza salamu, alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Aminu.